Cin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumomin ƙasar Saudiya sun bayyana cewa akalla maniyyata 1,833,164 ne suka halarci aikin hajjin bana ta 2024. Sannan kuma za ku ji gwamnatin jihar Kano ta kalubalanci kwamishinan 'yan sanda kan matakin hana bukukuwan sallah a jihar. Har ila yau za ku ji gwamnatin jihar Kano ta ki amincewa da cin tara naira miliyan 10 da kotu ta umarci ta biya saboda take hakkin ɗan adam na sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Haka zalika za ku ji Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara ya karrama jami'an tsaro 20 na rundunar CPG wacce aka fi sani da Askarawan Zamfara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumomin ƙasar Saudiya sun bayyana cewa akalla maniyyata 1,833,164 ne suka halarci aikin hajjin bana. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya rawaito cewa jimillar maniyyatan ƙasashen waje 1,611,310 da kuma maniyyata mazaunin ƙasar 221,854 ne suka gudanar da hajji a bana. Daga cikin maniyyata akwai maza 958,137 da kuma adadin mata da 875,027. Adadin maniyyata da suka fito daga ƙasashen Larabawa ya kai kashi 22.3 cikin ɗari, yayin da adadin maniyyata da ƙasashen Asiya ya kai kashi 63.3. Yawan maniyyata daga ƙasashen Afirka ya kai kashi 11.3, yayin da yawan maniyyata daga ƙasashen Turai, Amurka, Australia, sauran ƙasashen da ba a tantance ba ya kai kashi 3.2. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa aksari maniyyata sun isa ƙasar ne ta jirgin sama. Alhazan ƙasashen waje da suka sauka a filin jirgin saman Saudiya sun kai 1,546,345, yayin da maniyyata 60,251 suka isa ƙasar da ta kasa, sai mutum 4,714 suka isa ta tashar jirgin ruwa. Gwamnatin jihar Kano ta kalubalanci kwamishinan 'yan sanda kan matakin hana bukukuwan sallah a jihar. Gwamnatin jihar ta ce kwamishinan ba shi da ƙarfin iko da zai iya hana bukukuwan sallah a faɗin jihar baki ɗaya. Kwamishinan shari'a na jihar Haruna Isa Dedire ya tabbatar da hakan ne inda hadimin gwamna Abba Kabir Yusuf Hassan Sani Tukur ya wallafa a shafinsa na X a ranar 15 ga watan Yuni. Kwamishinan ya zargi kwamishinan 'yan sanda a jihar da kin bin umarnin gwamna a matsayinsa na shugaban tsaron jihar. Dole ne na yi wannan tambaya, waye yake neman wuce ikon shugaban tsaron jiha saboda wasu sun take umarninsa tare da ɗaukar matakai ba tare da amincewarsa ba ko kwamitin tsaro wurin hana bukukuwan sallah? Ta yaya mutum a cikin hankalinsa zai hana bukukuwan sallah a Kano? Yaushe gwamnan jihar Kano ya bar makamin shugaban tsaron jihar? Ta yaya za a ce gwamnan da kansa sai dai ya ga sanarwar a kafafen sada zumunta? Wa yake tunkuɗa kwamishinan wurin wuce gona da iri? Kwamishinan ya buƙaci sanin laifin da 'yan Kano suka yi da 'yan sanda ke neman ruguza ta baki ɗaya. Ya ce kwamishinan 'yan sanda a Kano ya daɗe yana saba umarnin gwamna a matsayin shugaban tsaron jihar baki ɗaya. Gwamnan jihar Kano ta ki amincewa da cin tara naira miliyan 10 da kotu ta umarci ta biya saboda take hakkin ɗan adam na sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. A ranar Juma'a ne wata babban kotun tarayya da ke Kano ta sanya tarar kan gwamnatin jihar Kano. Sai dai yayin wata ganawa da manema labarai a gidan gwamnati inda gwamnan ya samu wakilcin Attorney General na jihar kuma kwamishinan shari'a Haruna Isa Dedire, ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, kamar yadda The Nation ta rawaito. Haruna Dedire ya ɗora alhakin abin da ke faruwa a jihar akan wasu makiyan jihar waɗanda suke son ganin sun kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano, kamar yadda Channel TV tabbatar. Kwamishinan ya musanta cewa gwamnatin jihar ta tauye hakkin ɗan adam na Aminu Ado Bayero wadda ta sauke daga sarauta, inda ya kara da cewa lauyoyin gwamnati na duba hukunci da nufin ɗaukaka kara a kai. Haruna Isa Dedire ya kuma koka kai yadda 'yan sanda ke ci gaba da karɓan umarni daga sama duk da cewa gwamnan shine babban jami'in tsaro na jihar. Ya kara da yin kira ga 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da abokan arziki da ƙasashen duniya da su shiga tsakani domin samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a jihar.
Gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara ya karrama jami'an tsaro 20 na rundunar CPG, wacce aka fi sani da Askarawan Zamfara. Dauda Lawan ya ba su lambobin yabo ne saboda ƙwazo da suka nuna, kuma ya yi alƙawarin tallafawa iyalan waɗanda suka mutu wajen yaƙi da 'yan bindiga. Gwamnan ya karrama su ne a gidan gwamnati da ke birnin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Asabar ta bayyana cewa jami'an tsaro da aka karrama sun taka rawan gani sosai. Kwamandan rundunar Askarawan Zamfara, Brigadier General Lawal Bature Muhammad, shine ya jagoranci jami'an tsaron da aka karrama zuwa gidan gwamnati. Yayin jawabinsa wajen karrama jami'an tsaro da aka yi a ranar Alhamis, Gwamna Dauda Lawal Dare ya jaddada shirin gwamnatinsa na kula da jin daɗin askarawan. Ku ɗauki karrama wanda aka yi muku a matsayin hanyar kara muku ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan muhimmiyar sadaukarwar da kuka yi. Ba za mu iya biyan ku ba kan aikin da kuke yi wa jiha da al'umma. Abinda kawai za mu iya yi shine mu kara muku ƙarfin gwiwar ci gaba da nuna ƙwazo. Ina ba ku tabbacin cewa ina da shiri mai kyau akan iyalan jami'an CPG da suka rasa ransu a bakin aiki. Za mu kula da dukkanin bukatunsu sannan mu ba su tallafi da ya dace, in ji gwamnan jihar Zamfara. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.